Bari in faɗi wata magana. Duk mutum sai ya tara abu biyar in yana so ya kare matsayin shi. Sai ka kare salsalarka. Ni ɗan wani jikan wani ne. Wanda ba shi da salsala, a zina aka haife shi, an gama da shi. Ko da ba laifin shi ba ne ko. Na biyu, sai ka tsare yarenka. Kar mu zo city mu mance da yarenmu. Hausa ku riƙe ta, ita ta haife mu. Fulatanci ka riƙe da kyau, Inyamuranci ma ka riƙe, Allah ne ya baka. Wannan yana daga cikin means of identity naka duk inda ka je. Na uku, tarihinka ka riƙe shi. Ina aka haife ka, ina kai karatu, resume ko biodata ɗinka ko CV ɗinka. Yani ka tsare shi. Kar ka bari ɓanna ta keta a ce a tarihinsa ya taɓa sata, magana ta lalace. A tarihin shi, a'udhu billah, an same shi, a'udhu billah, da fyaɗe ga mata. Misali da ke bara, Allah ka tsare misali. A dacen mashayi ne, saboda abin zai ci gaba da bin mutum ne. Me yasa na shigo da wannan yare? Ka tsare shi. Na nawa kenan? Na huɗu, ka tsare al'adarka mai kyau. Da inda ka je alfahari da shiganka mana. Watar ina yawo a Makka da babban riga, sai wani ce, "Ah, yaya?" Na ce, "Shigar ƙasa ta kenan." Yeah. It's my national costume. Azzayu sha'bi ce, masha Allah. Na ce, na, masha Allah. Me laifin? In ma kana cikin masu ɗaura zani ne, ɗaura zani, al'ada ka ce, babu laifi. Kotar na je Bangladesh, Dhaka. Ran Juma'a muka je sallah, sai na ga liman akan mimbari da zani, na ce, "Oh, Allah mai halitta." Dole na sun koyar da kai da zan mashi faɗa ne? Zani ni ba zan ɗaura ba. So abin da nake cewa yare, sannan na biyar, ka tsara addininka. In ka tsara na biyar, duk hudun ma Allah zai tsare maka su.